لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau, mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma idan ba a manta ba, muna cikin Sura ta 58. Sura ta 58 a jerin Alƙur'ani ita ce Suratul Mujadala. Kuma mun fara karatu a cikinta har mun karanta ayoyi guda biyu a cikinta, mun fara fassara ta uku, sai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara lokaci ya yi halin shi. Idan an tuna da kyau, mun fara magana akan mutumin da ya yi zihari. Wato zihari shine mutum ya haramta wa kansa matar shi ta hanyar kamanta ta da mahaifiyarsa a wajen jima'i, ba wai a kamanni ba. Da za a ce surar matarsa ta yi kama da ta mahaifiyarsa a wajen tsawo ko a gajarta ko kuma a kaurin jiki ko abin da ya yi kama da wannan, wani dalili na bayani ya sa ya bayyana wannan kamanceceniya, to ba zihari ba ne. Dole zihari sai ya zama na cewa kamantawa ce wacce take nuna haramcin jima'i. Ya zama na kenan yana so ya haramta ta. To shari'a ta faɗi yadda za a yi a warware wannan ƙulli in har ƙullin ya faru. A ranar Lahadi da ta gabata mun fara bayanin cewa waɗanda suka yi irin wannan katobara, amma sai suka zo suka yi nufin dawowa, suka gane abin bai yi ba, to menene ya kamata su yi? Shine aka ce wallazina, na'am.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Wallazina yadhahharuna min nisa'ihim, waɗannan kuma da suke yin zihari, suke ƙoƙarin haramta matayensu. Summa ya'uduna lima qalu, sannan kuma su komo su bar abin da suka faɗa ɗin, ma'ana su fasa, suna so yanzu a dawo a ci gaba da zaman aure, amma gashi sun riga sun haramta wa kansu. To yanda za a yi, fatahariru raqabatin, sai su ‘yanta rai, su ‘yanta bawa ko baiwa. Bawan nan ko baiwa ana so ya zama cikakku, ma'ana cikakken mutum ne mai lafiya, kuma cikakkiyar mallaka, mutum ya mallaka ba rabi ba. Da zai zama kana da bawa amma ba naka ba ne duka, kai da wani kuka hada kuka sayi bawan, kaga kana da rabin bawa kenan. Kuma sai ya zama na irin wannan biyu kake da shi, akwai kun hada kun sayi rabin bawa, kun sayi bawa ɗaya, kana da rabi yana da rabi. Wancan ma kun hada da shi kun sayi bawa ɗaya, kana da rabi yana da rabi. Shin za ka iya ‘yanta rabi biyun nan naka ya zama kafara zihari? Malamai suka ce a'a, sai cikakkiyar mallaka guda ɗaya. Sannan cikar bawan shine ya zamana cewa ya zama musulmi, wannan cika ta cika kenan a idan musulunci. Cikar bawa shine ya zama musulmi ne. To shin akwai sharaɗin musulunci kamar yadda yake a kafarar kisan kai ko ko babu? Mafi yawa sun tafi akan akwai, wato wannan mutlak ne, fatahariru raqaba, wancan kuma muƙayyad ne, an ƙayyade an ce mu'mina. To a ƙa'idar usul ana ɗaukan muƙayyad a ɗora shi akan mutlak, sai ya zamana cewa nan ma ana nufin sai mumina. Min qabli an yatamassa, kuma wannan yantawa ya zama kafin a yi jima'i, kafin su shafi juna. Shafa a nan ba ana nufin taɓa jiki ba. Shi yasa malamai da dama suke cewa kafara ba ta ɓaci saboda taɓa jiki ko saboda sumba, sai da jima'i. Zalikum tu'azuna bihi, wannan da shi ake muku wa'azi. Wallahu bima ta'maluna khabirun, lallai Allah ƙwararre ne wajen sanin abin da kuke aikatawa. To sai ya ce faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai yanta ba. In kun lura, rana ita yau na gaya muku cewa bauta ta sarari ce babu, amma yanzu akwai bauta wacce take a ƙanana suna wannan nau'i ne na bautarwa, amma a fakaice. Waɗannan yara da suke yawo da kwanuka a gari suna barace-barace, da waɗanda suke ɗaukan buhu suke ɗiban bola da haka, idan irin wannan kafara ta kama ka, za ka iya ɗaukan ɗaya daga cikinsu ka ‘yanta shi. Idan ka ɗauki Yarinya ƙarama da aka kawo ta tana wanke-wanke, ka ba ta scholarship daga primary, wato daga makarantar farko har zuwa ta yi digiri, ni a fahimta ta ka 'yanta ta. Daidai yake da ka 'yanta wanda ake bautar da shi a wancan zamani. Saboda haka ba a cewa ba bawa yanzu, ni a fahimta ta. Ko kuma ka ɗauki yaron da yake tsince-tsince a bola, ka ba shi scholarship, ka ba shi gurbin karatu tun daga primary har zuwa digiri, ka 'yanta shi. Domin idan ya yi digiri ya sami 'yanci, ya daina ɗaukan wannan bauta ta tsince-tsince a bola. Hakanan yaron da yake yawo yana bara da kwano a kasuwa, daga waccan ƙofa zuwa waccan ƙofa, daga wannan gida zuwa wannan gida, in ka ba shi ilimi ya yi digiri, wallahi ka 'yanta shi. Saboda haka ni ina ganin ba za a ce yanzu ba an rasa abin nan ba, sai dai in ba ka da hali. To idan ba ka da bawan nan, faman lam yajid fasiyamu shaharaini, to sai yayi azumin wata 2 mutatabi'aini a jere. Cewa yayi azumin wata 2 a jere, to wannan yana nuna kenan ba a tsinka azumin. To amma idan larura ta tsinka azumin fa, larura ce ta tsinka azumin, kamar yaya? Kamar a ce mutum ya fara yin azumi zai yi na wata 2, ya yi na wata 1 da kwana 10, ya yi kwana 40 yana azumi, sai rashin lafiya ya buge shi. Kaga ba shi ya tsinka ba, larura ce ta tsinka. Don haka a irin wannan malamai suka ce zai gina, bai rushe ba. Amma inda gangan ya fasa rana ɗaya, to wannan wanda ya yi guda 40 ko fiye da haka ko ƙasa da haka ya rushe, sai ya faro daga farko. Domin cewa aka yi yayi a jere, shi kuma bai jera ba. Za ka fi gane wannan akan mace, inda mace ce za ta yi kafarar, kaga ita ba ta iya yin azumin wata 2 a jere ba tare da haila ba. To namiji ma yana da tashi larurar, kamar rashin lafiya, kamar tafiya wacce ta zama dole. Tafiya tana iya zama dole. In baka fahimci wannan ba, ka duba ma'aikacin gwamnati wanda ya fara yin kafaran nan, sai kawai aka zo aka ce masa zai tafi aiki a ofis zuwa wani gari mai nisa, kuma sai zama tafiyan nan ba za ta iya haɗuwa da azumi ba. To kaga yanzu an samu larura ta tsinka azumin. To a irin wannan zai ɗora. Kuma wannan azumi yana yin sa ne min qabli an yatamassa, kafin su yi jima'i. Almasisu a nan ana nufin jima'i, ba taɓa jiki ba. To ba kowa ke iya yin azumi ba, sai aka ce faman lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa it'amu 60 miskinan, to ya ciyar da mutum 60. To a wajen ciyar da mutum 60, in ka lura ba azumi 60 aka ce a yi ba, shi kuma azumi mun ce dole a yi mai a jera shi. To mutum 60 ɗin ma dole ka jera? Ba a ce mutatabi'aini ba, ka gane, ba a ce ita'amu 60 miskinan mutatabi'ina ba, ba a ce a jejjere za a yi su ba. Da haka kenan shi babu jerawa. Fa'idar ka fahimci wannan ita ce, idan mutum zai ciyar da mutum zai ciyar da miskinai, to sai ya zama ba yi da kuɗin da zai iya ba wa mutum 60 abinci a rana ɗaya, sai ya karkasa, yau ya ba wa 5, gobe ya ba wa 5, Bayan kwana 2 ya ba wa mutum 10, a gwargwadon yadda ya samu yana ciyarwa. To shi a nan ba sai ya gama ciyarwa zai koma ga matar shi ba. Wancan ne aka ce min qabli an yata masa, kafin ya taɓa ta, amma a wannan zai iya yi, wato kafin abin nan zai iya ciyar da mutum 30, ya dawo da matar shi a hankali ya ciyar da mutum 30 suna tare da matar shi. Wannan shine mazhabin da dama daga cikin malamai. To wannan sai aka ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Wannan kafara da aka ba ku daman ku warware, ku yanta bawa, ku ciyar, ku yi azumi ko ku ciyar da mutum 60, to an yi ne domin ku ƙara yin imani da Allah. Kaga ai abin da ya sa ka yadda da dokar ma tukun, ka yadda kar ka kwanta da matarka don ka faɗi wata kalma, kuma ka yadda cewa sai ka yi wannan aiki sannan za ka dawo wajen matarka, ai imani ne tukun ya sa ka kai wannan ko? To sai aka ce zalika litu'minu billahi, wannan hukunci an sa ne don ku yi imani da Allah, ma'ana don ku dawwama akan imani da Allah wa rasulihi da manzansa. Wa tilka hududullah, kuma waɗannan dokoki ne na Allah. Hudud jam'i ne na haddu. Haddu da larabci shine iyaka. To amma saboda dokar da Allah ya sa kamar iyaka ce da ba a so ka ƙetara, sai ana kiran dokokin Allah mai hududullah, dokokin Allah. Sannan kuma wanda ya keta dokar aka ce ga abin da za a masa na uquba, to ita ma uqubar ana kiranta haddu. Da aka shi yasa ake cewa ana wa mutum haddi, ma'ana ana masa hukuncin ƙetare dokar Allah. To sai aka ce waɗannan dokoki ne na Allah. Walil kafirina azabun alimun, waɗanda suka butulce to suna da azaba mai raɗaɗi. To a nan ku lura da wani abu guda, ayyukan nan guda uku ne, biyu daga cikinsu wato ibada ce wacce take ba zangar ibada ba, a'a ta yi kama da zamantakewa. ‘Yanta ɗan adam ko ciyar da ɗan adam, ai kaga wannan abu ne wanda yake ƙarfafa zamantakewa. To shi yasa za ka gane mahimmancin taimakawa ɗan adam a wajen Allah. Laifi ka yi, amma sallah ba ta da ƙarfin da za a ce to ka yi sallah guda raka'a kaza a yafe maka. Sallah ba ta da wannan ƙarfin, duk da ita ce mafi girma cikin ibada. Abin da yake da ƙarfin ya sa a yafe maka shine ka taimaki bil'adama, ka ‘yanta ɗan adam ko ka ciyar da ɗan adam. To in ba ka da ƙarfi to sai ka yi azumi. Azumi shi abin da ya sa yake da wannan ƙarfin saboda shi kuma ya fi sallah saurin karya zuciya, amma ga wanda yake yin azumin da zuciyarsa. Allah ya sa mun dace. Sai ya ce
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
To sai ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, lallai waɗannan da suke saba wa Allah da manzansa, waɗanda suke saba wa dokokin Allah da manzansa, to waɗannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kubitu, sun ƙasƙanta, kama kubitan ladhina min qablihim, kamar waɗanda suke kafinsu, kamar yadda waɗanda suke kafinsu suka ƙasƙanta.
Wa qad anzalna ayatin bayyinatin, kuma haƙiƙa mun saukar da ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Walil kafirina azabun muhin, lallai waɗanda suka kafircewa Allah suna da azaba wacce take mai ƙasƙantarwa. Yaushe za a yi musu wannan azabar? Sai ya ce yauma ya ba'athuhumullah.
يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Yawma yab'athuhumullahu jami'an, a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara su gaba ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, sai ya ba su labarin abin da suka aikata. Ahsahu Allahu, Allah ya ƙididdige shi, ya kiyaye dukkan abin da suka aikata, wana suhu, amma su sun manta shi. Hanyoyin da Allah zai bayyana ayyukan da muka aikata suna da yawa, amma babba daga ciki, a ranar tashin kiyama zai fitar mana da rekod ɗin abin da muka aikata gaba ɗaya, kowane mutumi a fito masa da shi a jikin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabaka kafa bi nafsika alayka al-yawma hafiza. Wato yake cewa kowane ɗan adam mun rataya masa wani device ɗin shi wanda za a fito da shi ranar tashin kiyama da zai gan shi gashi nan a shimfiɗe. Lokacin da aka saukar da wannan aya, ɗan adam bai gane yadda za a iya tattara bayanai da mutum ya yi suka wuce ba. Amma yanzu a wannan zamani technology ya nuna mana yanzu ana ɗauko ɗan wani abu ƙanƙani, chips, sai a sanya a cikin wayarka, sai ka ga karatuttukan da aka yi shekara 10, 20 baya. Idan technology zai iya samar da wannan, wanda Allah ne ya halicci ɗan adam ɗin da ya tsara wannan hardware ko manhaja, to yanzu ina ga shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ɗin? Kaga ashe kenan abu ne wanda Allah zai bayyana wa ɗan adam abin da ya aikata ranar tashin kiyama. Shi Allah ya kiyaye shi, wana suhu, amma su sun manta da shi. Wallahu ala kulli shay'in shahidun, shi Allah a bisa komai mai shaida ne. Bi ma'ana duk abin da ake yi a wannan duniya, to a gaban Allah ake yi, yana gani, yana ji, ya san za a yi kafin a yi, kuma ya san ana yi a lokacin da ake yi, kuma yana sane da shi bayan an gama, ba zai manta ba. Wannan shine ma'anan shahidu. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan kamannin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda babu wani wanda yake da irin waɗannan kamanni. Kaga dukkanmu muna ji, amma yanzu duk abin da ake yi a wajen masallacin nan ba ma jin shi. Kaga jinmu ba irin na Allah ba ne kenan. Sannan kuma mu muna ji, amma kada sautin ya yi yawa. In yayi yawa ba za mu iya ji ba. Ba ka ba? Yanzu da za a zo a ƙure wata speaker, a sa ta a daidai bakin mai magana, tana ba za ka ji ba ma ji, ba ma jin abin da ake faɗa, saboda ya fi ƙarfin kunnenmu. Haka da mutane 30 za su dinga magana a lokaci ɗaya, kowa yana faɗan nashi daban, ba za ka ji ko ɗaya daga ciki ba. Duka sun zama hayaniya, ba za ka gane me ake faɗa ba.
An gane? Saboda haka jinmu yana da iyaka kenan, haka ganinmu. To amma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk duniya lokacin da muke magana duka Allah yana ji. Duk motsin da muke yi duka Allah yana gani, ba gani na kasa ganewa ba, gani na ya san abin da daman ya san za mu yi. Duk motsin da za ka yi, Allah ya san za ka yi kafin ka yi. Shi ya baka dama ka yi, sai ya ga dama ka yi, in bai so ba baka iya yi. To da haka shi duk abin da kuke yi a duniya shahidun ne, yana da ba da shaida a kai, saboda a gabansa yana nan aka yi. Wato ba a masa iyaka, ba ka cewa a gaban shi ko a bayan shi aka yi. A'a, wannan sai dai a faɗa don ganewa irin na hankalinmu. Amma shi Allah ba ka yi masa wuri, ba ka yi masa gaba, ba ka yi masa baya, ba ka masa hagu, ba ka masa dama, sai idan shi ya faɗa da kansa. To anan baka da daman ka kauce, amma kuma baka da daman ka gane ma'anar yanda take, domin abin da a matsayin Allah ya wuce tunaninka, ya wuce iliminka. Allah ya sa mun dace. To sai kuma ya ce:
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
To ku lura da wannan aya, tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke da wuyar fassarawa in ka lura da wasu ayoyin. Kaman summastawa alal arshi, Arrahmanu alal arshi stawa, irin waɗannan ayoyi da suke nuna cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Irin waɗannan ayoyi in ka haɗa su da waɗannan, to sai a samu abin tattaunawa mai faɗi wajen malamai. Farkon abin da nake so ka lura da shi shine ka lura da kalma ta biyar a cikin ayan nan. Kalma ta biyar, mecece kalma ta biyar a cikin ayan nan? Ha? Ko ba ƙur'ani a hannunku? Mecece kalma ta biyar a cikin ayar? Ya alamu, ita ce kalma ta biyar. Duk da in ka bi dukka zai ta iya zama ta shida, amma ya alamu. Alam tara anna Allah ya alamu. Ka gane? Baka da sanin cewa lallai Allah yana sani? Ha? Ba shi ne magana ba? To ka koma kuma kalma ta ƙarshe a ayar, mecece? Alimun. Kaga an buɗe da maganar ilimi, an rufe da maganar ilimi, domin kalma ta biyar jumla ce a cikin jumla ce. Alam tara annallaha ya'lamu. Ka gane? Jumla alam tara jumla ce, annallaha ya'lamu wata jumla ta gaba. To farkon ayar ya buɗe da ilimi kuma ya rufe da ilimi. To bari mu ji me ake magana a aya. Ya ce ba ka ganin Allah yana sanin ma fi samawati wa ma fil ardi? Ba ka sanin cewa Allah yana sanin duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa? Nan ka lura, bai ce man fi samawati ba, bai ce waɗanda ke cikin sammai ba, bai ce Allah yana sanin, baka san Allah yana sanin duk waɗanda ke cikin sammai da duk waɗanda ke cikin ƙasa ba? Baka san wannan ba? Bai ce haka ba. Sai ce a'a, baka san Allah yana sanin duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasa ba? Domin abu ya fi wanda yawa.
Abubuwa marasa hankali, marasa rai, marasa hankali sun fi yawa, sun fi mutane masu hankali yawa. Haka ne ko ba haka ba? To don haka an ɗauki mafi rinjaye an yi magana a kansu ne don ya nuna gaba ɗaya duk abin da ke cikin sama da ƙasa Allah ya san da shi. Ba sani fa na ranar da ya faru ba, sani na kafin ya faru. Ka fahimta? Mu yanzu kafin a yanke shari'a ran Juma'a jiya ɗin nan, kowa ba ya buɗe kunne yana jin me za a yi ba ne? Mun san abin da za a yi? Ba mu sani ba, sai da aka yi tukunko sannan muka sani. To da haka kenan mu iliminmu ba irin na Allah ba ne. Allah shi ya san abu kafin ya faru, sannan kuma bayan ya faru ba zai manta ba, saninsa ba na mantuwa ba ne. An gane? Sannan sai ya ce ma ya kunu min najiwa thalathatin, babu wata ganawa ta mutum uku da za ta kasance illa huwa rabi'uhum, face sai ya zama shine na hudunsu. In mutum uku suka haɗu suna mitin, to akwai Allah a cikinsu, shine na huɗu. Sannan wala kamsatin, ko kuma biyar in sun haɗu sun ƙaru kenan, to shine na shidda, illa huwa sadisuhum, face shine na shiddansu. Wala adna min zalika, ko kuma abin da bai kai haka ba, bai kai uku ba, mutum biyu suna ganawa, to shine na ukunsu. To mutum ɗaya ba, shi baya mitin ai, baya ganawa, amma yana tattaunawa da zuciyar shi. To shi kuma zuciyarsa tashi tana tsakanin yatsun Allah guda biyu. Daka mutum ɗaya ma bai tsira ba. Duk abin da zuciyarsa take taunawa, Allah yana sane da wannan. Wala aksara, ko kuma abin da ya fi haka, kaga kaman taron nan namu ya fi biyar, ya fi shida. To shikenan, yanzu ana wannan taron kila a wani masallacin ma a cikin Abuja ko a wani gari ko a nan Karo, ana nan ana taron wa'azi ko wani abin da ya kama da haka, ba haka ba? To nan ana yi, can ana yi, can ana Lagos ana yi, Kaduna, America, ina ne ana gagganawa, ko ina ana yi a duniya. To Allah kuma yana wajen. To nan fa baya maganan ta'addudu zati, ba a maganan cewa na nan guda ɗaya kenan, na can biyu kenan, na can uku kenan. Mafi ƙarancin abin da za ka yi misali da shi shine a samu taro guda 100 a wurare daban-daban a duniya, a ba su link na Zoom, kowanne ya yi connecting, in ba a samu matsalar network ko device ko wani abu ba, kowanne ya yi connecting da ni. Yanzu kaga ana ma a hum kenan, aina ma kanu, ka gane wannan? To idan technology ku zai iya yin wannan, to na Allah kuma ba zai kwatantu ba. Yana nan a ko'ina, amma shi kaɗai ne. Ba ana nufin na Karo daban, na Kaduna daban, na Abuja daban, na Lagos daban, ba haka ake nufi ba. Yana nan shi ɗaya ne, amma yana nan a kowane waje da kuke at the same time, babu bambancin lokaci. Ku ne kuke iya samun bambancin lokaci irin naku na rayuwa. To aina ma kanu, duk inda suka kasance. Nan kaga daga nan za ka gane cewa sha'anin Allah sai shi, sha'anin Allah sai shi, domin ɗan adam shi ba zai iya yin haka ba. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamati, sannan a ranar tashin kiyama sai ya ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lallai Allah a bisa komai masani ne. Wannan aya ita ce dalilin waɗanda suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a ko'ina.
Ina fata ana fahimta. Allah yana ina? Yana ko ina. Waɗanda suka ce a'a, Allah yana sama, to su sun yi tawilin wannan aya. Shi yasa na ce ku duba kalma ta biyar ta farko, ita ce ya alamu, kuma an ƙare da ilimi. Sai suka yi tawilinta da wannan ilimi, sai suka ce yana nan tare da ku amma bi ilmihi, da iliminsa. Iliminsa ne yake nan. To raba ilimin Allah da Allah kuma, ai wannan wata magana ce daban. Ina fata ana fahimta. Kawai tun da ya ce yana nan, to yana nan, a tsaya nan. Yana nan a ko'ina, yaya wannan kaifiyar ba ruwanka. Ya daidaita a sama, to yaya ya daidaita a sama ɗin? To wannan ma kuma ba ruwanka. Kawai imani ake so ka yi. Wani mutum da al'imamu Malik ya yi maganan istiwa, sai ya zo ya tambayi al'imamu Malik ya ce, to ka ce Allah ya daidaita a sama, to yaya maganar take? Sai al'imamu Malik ya ce alistiwa'u ma'alumun wal kaifu majhulun wasu'alu anhu bid'a, akhrijul rajula fa innahu mubtadi'un. Ce ai daidaita abu ne da Larabawa suka sani, amma yaya Allah ya daidaita wannan ba a sani ba, ba wanda ya sani. Tambaya, tsayawa a yi tambaya a kai ma bidi'a ce a addini. Haka al'imamu Malik ya ce. Har a wata riwaya aka ce ya ce ku fitan mana da wannan mutumin ya sauka lafiya, domin mai kirkira ne akan matsalar addini. To in muka ɗauki wannan magana ta al'imamu Malik, to kawai mu tsaya cewa Allah yana ko ina amma ba mu gane maganar ba, Allah yana sama amma ba mu gane maganar ba. Wata magana da take jawo maganganu ita ce hadisi ya tabbata cewa Allah yana saukowa a kowane dare, yana saukowa zuwa duniyar nan, duniyar mu ta kusa, ya amshi addu'ar mai addu'a, ya karɓi roƙon mai roƙo. Ina tsammanin wannan hadisi ya inganta. To shi wannan hadisi idan ka tsaya a kan shi, to abin da za ka kiyaye shi ne kada kuma ka je ka yi ta jisimi, ka jikaita Allah, ka kwatanta kamar wani gangar jiki ce da kasanta. Shi yasa wasu malamai suke cewa Shekul Islami Dan Taimiyya ma da ya zo ya sauka daga kan mumbari ya ce Allah yana sakkowa daga sama kamar yadda nake sakkowa daga kan mumbarin nan, sai suka ce yau Shekul Islami Dan Taimiyya ya saba wa abin da ya daɗe yana faɗa a kai. Ya daɗe yana cewa ba a yadda a yi ta jisimi a jikaita Allah ba ko a kamanta shi da wani abu. To yanzu gashi yau shi ya kamanta saukarsa daga kan mimbari da saukowar Allah daga sama. Abin da ya sa na kawo muku wannan shine in gaya muku jayayya akan Allah wato rigima ce wacce bai kamata ku yi ta ba, ba tamu ba ce. Saboda duk yadda ka fahimci Allah to ya wuce haka. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da shi. Kai kuma kwakwalwarka in ta tashi suranta abu, tana surantawa ne da abin da ta taɓa sanin shi a baya. Ko ba haka ba ne?
Kenan sakkowan shi san yadda yake.
Shi ya san yadda yake saukowa daga kan al'arshi. Ka san al'arshin yadda yake ne? Baka san yadda al'arshin yake ba, baka san girman al'arshin ba, baka san kamannin shi ba, da haka ba za ka san yadda yake saukowan ba. Baka san jikin Allah yaya yake ba, da haka ba za ka fahimta ba. Shi yasa mu tsaya a ka'idar da mai risala ya koya mana. Wato mai ilimin mai ilimi baya iya iyakance Allah. Babu malamin da ya isa ya iyakance sanin yaya Allah yake, babu.
Sannan kuma tunanin mai tunani bai iya tuno yadda Allah yake. Kawai abin da za mu yi shine mu lura da ayoyin shi, mu lura da sama da ƙasa da duwatsu da dabbobi da mutane da halittunsa gaba ɗaya, sai mu ce lallai wanda ya yi wannan ya wuce tunaninmu, ya wuce kwatantawarmu. Abin da ya kamanta kanshi a cikin Alƙur'ani, to ka fassara iya fahimtarka. Idan wani malami ya yi wa wannan aya tawili kamar yadda na nuna muku cewa ana nufin ma'iyya ɗin ilmiya ce, tunda an fara da maganar ilimi an ƙare da maganar ilimi. To ya wa wannan aya tawili, ya ɗauki a summastawa alal arshi, ya ɗauke ta ita a zahirinta. Shi kuma wani sai ya yi wa summastawa alal arshi tawili, ya ce a'a, kar a iyakance wa Allah wuri a ce iya sama yake, a ce baya nan a nan ƙasa kenan. Kar a iyakance shi, a ɗauki ƙasan a yi amfani da wannan zahirin wannan aya a wa waccan tawili. To kowanne daga cikinsu yawa ɗaya daga cikin biyun nan tawili, kuma tawili bai fi tawili ba. Da aka ba rigima suke yi wacce za mu shiga ciki mu almajirai. Ni ban kai in yi rigima akan a ina Allah yake ba, gaskiyar magana kenan. Ni almajiri ne, shi yasa ina nan a tsakiya. Na fahimci Allah ya fi ƙarfin tunanina. Saboda haka idan ka kawo ayar da ta ce Allah yana sama, sai in ce haka nan Allah ya ce yana ya daidaita akan al'arshi, haka nan ya faɗa, na kuma yadda, amma ban san yaya yake a saman ba. Saman ma baka sanya take ba ai. Ita kanta saman da ake rigima akan Allah yana sama ko baya sama, baka gama fahimtar yaya saman take ba. Ko ka gama fahimta ne? Baka gama fahimta ba. To ballantana wanda ya halicci sama. Akan wannan kuma wai sai malaman su zauna sai ai ta rigima ana zage-zage, hatta kai ga a kafirta wani, ko a ce wani bai iya larabci ba, ko a ce wani bai iya balaga ba, ko a ce wani bai iya nahawu ba, ko a ce wani bai iya duka wannan. Kun bar abin da ya kamata mu tattauna a kai. Gashi nan ƙasar ku ana ta zaluntan al'umma, ana ta wawure dukiyar ƙasa, ana ta ciwo mata bashi fiye da ƙarfinta. Idan baka san abin da ake magana a ƙasan nan ba, bari in gaya ma wani abu. Daula Usmaniya ita ce daular musulunci da ta fi kowace daula faɗi da ƙarfi, sai da ta shekara kusan 800 suna mulki. Usmaniya Turki, Atrak, Turkawa ne suka mallaki daular musulunci. To ka san da yanda aka yi aka rusa ta? Da bashi aka rusa ta. Farko aka jibga wa Egypt. Egypt tana neman ta balle daga daular, sai aka zo aka samu Kidewi, aka dinga abin nan ziga shi ya je ya ciwo bashi daga Faransa ko daga Ingila. Ya je ya dinga cin bashi, sannan aka sa shi ya balle daga daula Usmaniya. Sai suka wayi gari, Egypt ta wayi gari cikin bala'i. Abin da ya bullo da irin su Muhammad Abduhu suka dinga gwagwarmaya kenan, har aka haifar da Ikhwanul Muslimina, wacce yanzu ake ta abin nan da ita a Egypt. Ka je ka duba tarihi, za ga wanda ya fara zuwa ya shuka shukar da ta tsiro da Ikhwanul Muslimina shine Jamaluddin al-Afghani, wanda ya yi yawo a ƙasashen musulmai yana ƙoƙarin wai sai ya haɗa kan musulmai, ya kafa wata jam'iyya ana kiranta Jama'atu Ummul Qura a Makka. Sannan ya dawo ƙasarsa Afghanistan, har sai da suka kafa gwamnati, amma ina, aka yi waje da shi, ya koma Egypt, ya koma India, ya koma Egypt da sauransu. To sannan tukun aka zo lokacin Abdulhamid Thani, aka zo gwamnatin tsakiya a Istanbul, aka lafta mata bashi har sai da 'yan ƙasan suka kai ga yi masa bore.
Daga nan aka samu aka rusa daula Usmaniya, khilafa ta hwaɗi, aka zo aka ce babu ma daula Usmaniya ƙarshe. To amma ga ƙasanmu nan tana ta shiga irin wannan yanayi, ana talabto bashi, ana talabto bashi, ana talabto bashi, ba ruwanku. Ana kashe mutane, ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane, ba ruwanku. Ana wawure dukiyar ƙasa, a ba wa mace dukiyar da za ta ba wa talakawa ta wawure, a sake ɗauko wata matar a ba ta dukiyar da za ta abin nan ɗin ƙasa a wawure, a ce za a samar da wutar lantarki a kwashe kuɗin, a ce za a tado da jirgin sama, kamfanin jirgin sama na Najeriya a kwashe kuɗin. Duka waɗannan ba su kai ku tsaya ku yi magana ba a kai. A'a, sai abin da ya dame ku shine wai a ina Allah yake. Na'am. Da Allah ɗan matso kusa, ka san kunnan nawa ba irin naka ba ne ranka dai. Na? Buwayi gagara misali. Ko ba ka ba? Shi kake faɗa? Allah ya saka maka. Kaga da yake akwai dattawa ya ce to ai Allah su Hausawa ma sun riga sun wa Allah suna, da mun tsaya akan shi da mun huta. Buwayi gagara misali. To wannan suna da Hausawa suka wa Allah, in ka lura kaman biyu ne aiko? Na ɗaya me? Buwayi. Na biyu me? To sai ka ɗauko ayoyi biyu cikin Alƙur'ani. Za ga Allah ya kira kanshi inna Allaha azizun ko wa huwal azizu. Ka gani? Al'azizu da larabci shine buwayayye. Ka je ka nemo larabci za ka gani. In an ce azza kalla ko ya zama ba zai nadirul wujud ko kuma wanda ya fi ƙarfin a tunkare shi, kaga buwaya kenan. To gagara misali kuma sai ka ɗauko laisa ka mithlihi shay'un, ba abin da yake kama da Allah. Don haka ku yi haƙuri malamai, idan wani ya yi tawilin Allah yana sama, ya ce ba a masa waje, ya fi ƙarfin a ce a iyakance masa waje, to shikenan haka abin yake. In ya yi tawilin yana tare da ku ya ce ma'iya ilmiya ce, to amma ai ma'iya ilmiya ita kuma ba ta zama ita kaɗai. Bari in ƙara muku wani tukun, bismillah. Dan na ji kun yi shiru. Ma'iya ilmiya ba ta zama ita kaɗai, sai ka ƙara mata da sam'iyya, sai ka ƙara mata da basariya. Domin lokacin da ya ce wa Annabi Musa ya tafi wajen Fir'auna da shi da ɗan uwansa Haruna, sai ya ce ku tafi inni ma'akuma, sai ya ce me? Asma'u wa ara, ina ji ina gani. Duk abin da zai faru da ku ina ji, duk abin da za a faɗa, duk abin da za ku yi ina gani. Kaga an samu uku kenan, an samu ilmiya, an samu sam'iyya, an samu basariya. Ka gane? To nan ma baya isa, sai ka hada da auniya. Idan mai imani ne ka ce to ai wannan yana tare da Allah. Ma'iya me kake nufi kenan? Auniya, Allah zai taimake shi. Ka ji huɗu? To nan ma baya isa, sai ka hada da uqubiyya. Wato akwai in mutum ya zo ya ɗauke maka abu ya yi nan haka, sai ka ce kai kaga wani azalimi ya ɗauke maka jakakka ya yi nan haka a guje. Ce to na bar shi da Allah. To me kake nufi? Allah zai masa uquba. Allah yana tare da shi wajen yi masa uquba. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda na faɗa dai a dunkule, Kamar yadda kuma yallaɓai ya gaya mana, Allah buwayi ne gagara misali, ƙyale shi kawai, karkace za ka iyakance mana shi, baka san shi ba, kai ma dan sanin naka kaɗan ne. A'a, bari ma tukun in gaya ma wani abu. Duk yanda ka san Allah baka gama sani ba, wani ya fi ka sani. Duk yanda ka sani, ban ce kwata-kwata baka san Allah ba, kai jahili ne, a'a, kai sheik ne, kai babban malami ne, to amma yanda ka san Allah wani ya fi ka. Domin in ana tafiya za a je har a kai ga Sidratul Muntaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala inni a'lamukum billahi wa atqakum bi. Ko ni na fi ku sanin Allah. Sahabban da ya gaya wa sun ɗebi iliminsa, duk ilimin da ya ba su, to amma ba su kai shi sanin Allah ba, ba za su kuma kai shi sanin Allah ba, kuma ba za su kai shi tsoron Allah ba. To haka za a dinga tafiya. In ka ji wani ya saba wa fahimtar ka akan Allah, to ka ce watakila ya fi ka sanin Allah ne. Domin shi Allah ma bayan Ƙur'ani da ake karantar da mu da hadisai da ake karantar da mu, to akan sha'aninsa yana iya ware wani a cikinmu ya bashi wani ilimi da ya shafe shi, bai ba wa kowa ba. Hatta annabawa bai ba su ba, ya ba wa wani akan ilimin sanin Allah. Domin ka duba ya faɗi hadisi, ya faɗi cewa ad'uka bi kulli ismin huwa laka sammaitahu bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika. To ahad ɗin nan bai da iyaka. A wista asarta bihi fi ilmil gaibi indaka. Akwai kuma sunan Allah ma da ba wanda ya sani. Yan uwa, sanin Allah sai Allah. Kai dai yi ƙoƙari ka san abin da ka sani na Allah, kuma ba abin jayayya ba ne. Allah ya sa mun dace. Na'am, na'am. Amin.
Tambaya na ɗaya, shin bawan Allah na iya burge Allah har ya sa Allah murmushi? Tambaya na farko kenan.
A ya wuce murmushi, har dariya.
Na'am.
Bawan Allah na iya sa Allah dariya, amma fa dariya fa ba iri ɗaya ba ce. Ina fata kana fahimta. Dariyarka da ta mahaukaci ba iri ɗaya ba ce, ko ɗaya ce? Amma duk mece ce? To saboda haka in an ce Allah ya yi dariya, baka san irinta ba, irin tashi dariyar ce, ba irin tawa ba. Ka fahimta? Dariya ta da ta yaro ƙarami iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce. To da ka dariyar Allah irin tashi dariyar ce. Dalilin da ya sa muka ce bawan Allah na iya burge Allah har ya yi dariya, saboda wata rana wani mutumi yana tafiya a sahara, ya ɗan sauka ya gaji, yana sauka sai raƙumarsa ta fita a guje. Guzurinsa da ruwan da zai sha da abinci yana kan raƙumar, ta fita a guje. Kuma kun san sahara dai ko? Ba ruwa, ba bishiya, balle ya tsinki ɗan ice ya ci, ba ruwan da zai sha, ga zafin rana. To sai ya kama hanya yana binta, ya taɓace masa. Sai ya ga wata 'yar abin nan magarya, sai ya jingina a jikin magaryar, yana tunanin yanzu kawai abin da ya fi zai zauna a nan ne, ko mutuwa ta zo kishi ya kashe shi, ko iska ta zo da ƙarfi ta ɗebo yashi ya binne shi, ko dai ya mutu saboda yunwa, ko wani abu dai. Ya rasa, ya sake kawai, ya fidda rai, ya rufe ido haka yana tunani. Ya buɗe ido sai me? Sai ga wannan taguwar tashi, wannan raƙumar tashi, ga ta a tsaye a kan shi ta dawo. Saboda murna sai ya ce, ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Allahnka. Murna ta sa ya rikice, ya juya magana ko? To wannan ne ya burge Allah, ya yi dariya. Ya ce ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. An gane? To.
To wannan kuskuren da ya yi a babin ibada ne ko a babin mu'amala ko a babin aƙida? Kaga a babin aƙida ne ya yi kuskure, garin ya yabi Allah sai ya yi saƙo. Na? Ya kiɗime saboda murna ta kiɗimar da shi, maimakon ya yabi Allah sai ya saba wa Allah. To amma a nan sai ya zama ma a wajen Allah ya burge Allah, ya yi abin da ma Allah ya yi mar dariya, ya yabe shi. Da haka kenan ashe dan kawai mutum ya kuskure babun aƙida baka cewa ya kafirta. Jahilci ne dan ya kuskure babin aƙida ka ce ya kafirta. Ai ga wannan a babin aƙida ya kuskure, amma Allah ya yabe shi. An gane? To me ya tambayar taka ta biyu? Ka ce biyu.
Eh, ta ƙarshe shine.
Na'am.
Ce mutum biyu, inda mutum biyu suke, Allah na tare da su.
Eh.
To shi gogan fa, shedan, ina ne?
Shedan?
Yana tare da su.
Shedan ai yana tare da kowa, domin a zuciyar kowa akwai shedan. Inna shaitana yajri min ibni adama majarad dami. Shedan yana gudana a jikin ɗan adam ne yanda jini yake gudana. Saboda haka shedan yana jikin kowa. Harkar shedan ita ma Allah ya ba shi wata dama wacce ba za ka iya fahimta ba, sai dai iya abin da Allah ya gaya maka ko manzon Allah ya gaya masa ka tsaya nan. Domin da ya ce zai zo ya ɓadda mutane, ya ci a gaban Allah ya ce zai biyo ta gaba, ta baya, ta sama, ta dama, ta hagu, ko ta ina sai ya biyo wa ɗan adam. Amma Allah bai ce ba za ka iya ba, sai ya ce a'a, ka je za ka yi, amma cikin bayina ko waɗanda na zaɓa. Kowane yaro aka haifa sai shaiɗan ya shafa kansa, sai Isa ɗan Maryama, shaiɗan bai shi iya shafa kansa ba. Wa bi ɗabi'atil hali kuma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gane? Da haka kenan shaiɗan yana nan a ko'ina, amma headquarters ita ce masallaci. Eh, headquarters shaiɗan shine masallaci, wurin da ake bautatawa Allah da duk wani taro na addini. To nan yake kafa headquarters, nan yake ƙoƙarin sai ya ɓadda ku, sai ya hana ku yin daidai. Amma gidan giya ba ruwan shi da shi. A wannan ai abin nan ne, savings account ne, ya riga ya yi deposit ɗinsu a ciki, ya ajiye. Saboda haka baya so ma ya yi withdrawing ya ga a debit alert. Ka gane? Saboda haka kawai ya fi concentrating a masallaci, ya cire ka, ya hana ka zuwa wajen karatun addini, ya hana ka fahimtar karatun addinin. Ana karantar da kai addini, kana neman a ɗauki karatun a cire shi daga kanka, a je a ajiye shi a kan wani. Duk inda ake maganan ana laifi, to kana so a ce maka laifin suwa ne, kana so a ce maka laifin suwa ne. Sai ka yi wata da watanni, shekara da shekaru kana zuwa wajen karatu, amma kai baka gyaruwa, halinka baya canjawa, baka ƙara kirki, baka ƙara tausaya wa iyalinka, baka ƙara gyaran tarbiyyar 'ya'yanka, baka gyaran ƙwazon nemanka, baka ƙara yawar ibada, baka ƙara yawar a'a, amma kullum kana zuwa wajen karatu. Hasali ma aka yi wasa sai ka koyi zage-zage da cin mutunci, ka koyi tsokana. Duk lokacin da aka jawo aya, in ka ji kabbara ta ɗumauta, to an taɓo wasu waɗanda ba sa cikin masallacin. Duk inda ka ji an yi kabbara mai ƙarfi, to an taɓo waɗanda ba sa masallacin. Don Allah, idan ka je gaban likita ya zaunar da kai, kana zama da ƙyar saboda cikinka ya ƙulle, ga kai na ciwo, kana numfashi da ƙyar, sai likitan nan ya gaya maka Ɗazu na duba mai HIV, wannan ya kusa mutuwa. Akwai wani ma ya zo da kansa, shi ma zai mutu. Akwai wani wanda ya taho, kai, wannan sai an yi mar operation. Akwai mai ciwo kaza, wannan shi kuma sai an kai shi ƙasar waje. Yanzu don Allah za ka zauna likitan nan ya ta gaya maka waɗannan abubuwan kuwa? Na'am? To ai haka ake yi a wajen karatunku. Ana gaya muku matsalolin wasu mutane ne waɗanda ba sa nan. Ko ba gane maganar da kyau ba? Tsakani da Allah, ba haka ake yi ba? Kuna zaune ana ta karatu, amma ana gaya muku ne fa 'yan ɗariƙa kaza ne sun ce kaza, sun taɓa cewa kaza. Ba ma na garin ku fa ake gaya muku ba, ba sa'o'in ku ake gaya muku ba. Wanda ya mutu shekara 100 kaza shi ake gaya maka yanzu Allah ba zai taɓa yafe masa ba, saboda ya taɓa cewa kaza, ya ce kaza, ya taɓa rubuta kaza, an masa raddi, an ce kaza. Saboda haka mu ma yanzu za mu tono abin da ya yi faɗa, abin da ya taɓa yi, abin da ya taɓa. Don Allah, ba haka ake koya muku ba? To yanzu wannan me zai amfane ku? Baka da lafiya ne ka zo wajen likita, sai yana gaya maka masu ciwo waɗanda suka fi naka. Yanzu kai ka warke kenan? Ka samu magani? To ai matsalar kenan. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi ko? Na'am. Saura sati 4 mu rufe karatu, sai azumi insha Allah. Liman, a mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا.